Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku war haka. Barkanmu da ranar Juma'a, wanda yake mun yi muku alkawali wancan mako, masu kallonmu, mun kawo muku shiri na wato bille ko kuwa sage, wanda muka sa mai suna Tribal Mark. A ƙarshen shiri muka yi muku alkawali sabon Juma'a kuma za mu zo muku kuma kai tsaye da sabon shiri da ake ce da Abokanan Wasa. Masu kallon mu, yau a wannan lokaci kuna kallon mu a cikin gidajenku, ga mu da gaggan sarakai abokanan wasa, wanda yake Turawa suna cewa unprecedented, ba taɓa yi ba. Ka gama abokanan wasa uku wuri guda. Za mu gwada muku Bamoshe, Badagombe, bugu da kari kakansu Mamprusi. Amma kafin haka, kamar inda muka saba kawo muku, in ji wani kalma na 'yan Nima da suke fadiwa wai kun sani ai. Za mu je mu dawo, da mun dawo sai mu gwada muku wuskan wayannan sarakan da muke tare da su. Ku sake kasancewa da mu kuma, masu kallon mu. Barkanmu, barkanmu da sake dawowa masu kallon mu. Kamar da muka gaya muku, a wannan lokaci kuna kallon mu ne kai tsaye. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wayi, wanda ke jan akalan tafiya na wannan shiri na gargajiyanmu a yau. A cikin gidajenku kuna kallon mu ne akan Gaskiya TV Plus, wanda yake gani tare da farko, ina tare da sarki mai martaba, Sarkin Musawa na Nyanyano, wanda yake na ba shi dama ya gabatar da kanshi in lokaci ya kai ya yi magana. Sannan kuma gani tare da youth chairman, shi ya sa ma wani kwalli ne, kwallin da ya sannan ma ya zo ne ya ba Moshi ban tsoro da kakan shi Mamprusi ban tsoro. Ka duba kwallin da ya sannan malam yana da ban tsoro, shi kuma ya gabatar da kanshi. Bugu da kari kuma ga kakansu, shine Chief Masu, sarki ne na wani ɓangare na Mamprusi, shi ma Allah ya yarda zai gabatar da kanshi. Dukansu kana ga alaman kamar an shirin yaki, an shiri za a zo a nuna powers. Shi yasa kamar da muka muku alkawali, shiri kenan masu kallon mu na wato Abokanan Wasa da muke kawo muku kamar ko ba yaushe wannan tashar mu na Gaskiya TV, ilmantarwa wato cikin nishadi. Sa'annan kuma muna ilmantar da ku, muna wayar da ku, hasatan yaran mu kanana, youth. In aka ce abokanan wasa, wayansu ba su san abokanan da suke wasa da shi ba. Shi yasa muke kokartawa mu ringa kawo muku irin wayannan mutane su nuna gwada mana asalin yanda Mamprusi da wani da wani da Bamoshe ake wasa da juna. Shi yasa a wannan lokaci za mu je a wurin farko Sarkin Mosawa na Nyanyano ya gabatar da kanshi, sai in tambaye shi wa ake ce ma Sarki Mosawan Nyanyano. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام يا رسول الله للمتقين، أما بعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك لحميد مجيد. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu a wanga lokaci, muna muku barka da wanga lokaci kuma.
Ni ne naku Sarkin Musawa na Gunwan Nyanyano na Central Region, mai lakani suna Abdullahi Saidu Kabore. Sunan sarauta na Naaba Sugun Nooma Yelsum Kugri Paam Zĩiga t'a viki lebg toog. To, alhamdulillah.
Na'am, sarki, kuma za mu je kuma wurin youth chairman na Dagombawa. Shi kuma Naaba wa?
Aminu Champan.
Aminu, bismillah, ka gabatar da kanka.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina ji kamar yadda ka faɗi, sunana Abubakar Aminu Champan, chairman matasan Dagombawa na Ashanti Region. Garin da na fito, inda babana ya fito Yendi, ya je zauna garin Karga, garin mana kenan, ya haife ni. Babana ya mutu yau kamar 23 years ke ga, amma mana dai tana ranta. Yasa yanda labarin ya kasance kenan shi.
Masha Allah, za mu je kuma wurin kakanku Sarki Mamprusi. Sarki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة. To, gaske sunana Alhaji Suleiman Zaba, kuma ni ne Sarkin Masu Greater Accra na Mamprusawa. To, gaskiya inda na fito, na fito Walewale Wungu ne, gidan sarauta. Kuma nan kuma Greater Accra, na zama Sarkin Masu na Greater Accra. To, gaskiya mun zo nan ne saboda haɗin kai ne.
Abokin wasa.
Abokin wasa da abokanin wasanmu duka. To, Allah ba mu zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah sa mu dace.
Farko duka abu in za a fara, ana farawa kan kaka ne.
Haka ne.
Tukun a zo wurin uba, a zo wurin diya.
Haka ne.
Sarki, a cikin shirin Abokanan Wasa, tsarin kabilu, ku hudu wanda aka sani sosai kuka fi wasa shine farko Mamprusi, Bamoshe, Badagombe, sa'annan da Bawale. Akwai wayansu kuma dai, amma to wayanda suka fi ƙarfi kenan. To cikin wannan kabilu duka kai ne kakansu. Ya aka yi ka zama kakansu? Kai ka gwada mini inda ka zama kakansu.
Gaskiya, farko dai abin da zan fara cewa muna da abokanin wasa sosai.
Na'am.
To, amma inda ka faɗi, Dagombawa kanninmu ne. Mu da su mun zama kaka guda, mun zama baba guda kuma. Na'am. Dukansu Nagbewa yara ne, Mamprusi ne babba, sannan Dagombawa, sannan Nanu, Bimbilla Naa. To, a lokacin da yake, amma Sarkin Musawa dai abokin wasanmu ne.
Na'am, na'am.
Domin in ka duba zancen da aka fara tun kakanni kakanni, su kuma ya zama diyan mu ce wai kamar mmanmu guda cikin farko zamani dai, kakanmu guda da ne ya je ya aure Musawa.
Na'am, na'am. Mace nan kenan.
Mace nan kenan, Yalintura.
Na'am, na'am.
Ya aure Balintuwa, Balintu ko dai abin nan da yake Musawa dai ne. To shi ya bar wannan wasa ya zo tsakaninmu. Mun doke su kamar akuntanmu, kamar su, abin da yake wani ya aure sistanki ya zama abokin wasanka ne.
Abokin wasanka, yes.
Kuma muna da wasa da kuma har da su nan sun gama da Busangawa ma ne. Wasu su Busangawa ma muna wasa da su.
Na'am.
Da Chakosawa, mu da su kuma muna da wasa, abokin wasa. Komin za mu yi, mu da su duka muke taro.
Mu yi ko da wani abu duka ma ne, sai sun karbi hakkinsu.
A wurinku?
A wurinmu. Sannan domin mu da su mun yi zama as beginning. To kuma da yake Gurmawa kuma, fadan Gurma, mu da su kuma akwai wasa tsakaninmu. To irin wanganga muka zama abokin wasa sosai. Amma Dagomba kanninmu ne.
Na'am.
A zamanin farko. Domin Gbewaa shi ne Naa Tosugu, shi ya zama babba. Sannan Sitobu ya zama na biyu. Da Bimbilla na shi dama ake kira Bibila, yaro kankaramin yaro.
Okay.
Da lokacin da babansu ya rasu, suka bi yayansu suka zo suka zama Gambaga. Aka ce inda ya zamana haka, sarki ya ce wa na raba muku kuma naku, in gwada muku inda za ku zama.
Na'am.
To shi ya zo ya raba biyu, ya ce to, sarkin Dagombawa, Sitobu, ga inda ya kamata ka je ka zama. Amma kanuwanka, yaron da ya zama kankani cikin kunna, in ka kai, kai ma ka gwada mai inda zai Inda ya zama.
je ya zamna.
To da ya kai, shi ma ya ce, a dai haka ni ma na kafa nan. Shi ya gwada da hannun shi. Ka gan can, kai ma ka je ka zama. Shi ne muke kira Nanu. Shi ne inda kamar da ka gwada ma hannu ka ce, wane je ka zama nan. To shi ma, shi ne yaro kankani cikinsu. Shi aka ce Bibila Naa, Bibila Naa. To a cikin yaren nan ma ya zama kamar yaro kankani mai sarauta.
Na'am.
Don su duka sun girme su.
Na'am.
To shi wannan ne sistan su nan kuma ne ya je ya aure Musawa. To cikin wannan ne muka zama har zuwa yau. To
duka wato kofa guda ne, cibiya guda.
Cibiya guda. Babansu guda, manninsu dai ne ya zama na Daban-daban.
daban-daban.
Na'am. Inda
sa a wurin kakanni ma ya zamanto ku da Musawa wani wuri ma diyan namiji.
Diyan namiji Da mace.
da diyan na mace. Na'am.
Muka yi zama tare.
Na'am.
To har yau. To lokacin da aka zamana zai je ya aure wanga abu, sun zo diyanta mace ta dade ba ta yi aure ba. Wannan lokaci ma ba Turawan da za a ce wai wanga Burkina Faso ne, ko wanga Ouagadougou ne, ko wanga Togo ne, ko wanga Abidjan ne.
Na'am.
Shi ne diyantan nan ne ya ce, ah, baba nan na zama ba wanda ke aura ne, mai zafi ne, mai yaki ne. Shi ya doki dokin da wace baban shi ya shiga daji. Daga baya ya zo ya gaya ma, na samu namiji monudo kamar cikin daji. Ai lokacin ba gidaje, ba mutane da yawa haka.
Ana gwada ita mai karfi ne, ita kuma tana kan doki ko?
Mai tarihi ne.
Ta zo wurin ruwa, namiji ya zo ya gamu da ita.
So wurin nan ne aka yi, aka daura auren junansu.
Na'am.
To, kamun ya dawo nan, babansu ya zama na wanda ya rasa duniya. Shine yayan shi namiji, shine ya je ya zama daga Gambaga. To, abin da ya kawo Musawa, mu da yawansu ko farkon sarautansu, sun zo sun zama Gambaga ne.
asalinsu Gambaga tukun suka move suka je Burkina.
Nan ne.
Shi yasa suke claim din Gambaga, ainihin.
Gambaga, Gambaga. To, yasa da mu muna kira su mutanen daji ne. Cikin wasan nan, Modo, Modo, ya zama na kamar yaro daji ne ko samarin daji. To, saboda ya aure sistan su, Abokin wasa ya shiga tsakaninmu.
Na'am.
To, abin da ya sa muke wasa har zuwa yau. Don abun da farkon manyan gan da suka yi, mu ba mu iya mu bar shi.
Wayo.
Shi sa Bamushi muna duba shi kanninmu ne, muna duba abin da ya za a ce, muna duba su kamar abokin wasanmu ma kuma.
Amma kuma akwai wani bangare kuma Musawan suna ɗaukan ku kamar ku kakanninsu ne.
Gaskiya.
Wannan nake son fahimci, zama kakannin nan ne kuka, ya aka suka zama ku kuka zama kakanninsu?
Don diyanmu ya aure kakansu.
Okay.
Diyan Mamprusi ya je ya aure kakansu.
Na'am.
Inda ya zama na, ya zama suna kira kaka, ai diyanki ya je ya aure wani baya, daga baya in suka haifu, diyan namiji na me zai kira ka?
Ya kira kaka.
Kaka.
Kaka, haka nan ne.
Ko kakanta ko kakan namiji.
Haka ne, haka ne, haka ne.
To, wannan duka yana ciki. To, yanzu muna duba su kaman su ma suna kira mu kaka, yaba yaba. Cikin yarenmu, kakana, kakana.
To, shi yasa abin da ya sa suka zama kakanninmu
Na'am. Bayan haka mun komo wurin sarkin youth chairman.
Na'am.
Youth chairman Dagombawa.
Na'am.
Kuna da wasa mai karfi sosai tsakanin yasu-yasun ku kunga. Ku kuma kuna claim wayanga kaman bayinku ne kuma jikokinku ne. Ya aka yi Musawa suka zama jikokinku?
To, alhamdulillah dai, kafin fara magana dai na roki izini a wurin manyan sarakuna na duk Tudu baki daya. Yayana shine, shi kare ne yayan sarkin Tudu, Naa Biɛri Zuhuna, babban yayana kenan. Na buga hannun fadan shi, kuma na isar da buga hannu kofan sarkin Tudu, Tihni Morlana, the Overlord of Dagbon, yana kuma na komo cikin Ashanti Region kuma, don a madadin manyan Ashanti Region na zo nan, ina gaida manyan Council of Elders da sarakunan da ke Ashanti Region duk baki daya, da babban sarkinmu, sarkin Dagombawa na Ashanti Region, Alhaji Hussein Abu. Ya yi rashin yayan shi kwanaki baya, yana Tudu. An yi addu'a, muna fata Allah ya komo da shi kuma lafiya. To, kamar yadda ka faɗi, yayana ya tun yi maganan nan da dama, amma in ka zo ka duba, an ce yaran Naa Gbewaa ko jikokin Naa Gbewaa, gaskiya ne. Ya haifi yara da yawa. Wasu sun ce yaran nan 29, wasu kuma wa 26. Ma diyan shi na farko shi na mace take, Fatiau, shi ne Queen Mothers of mata na kasan Tudu. Wanda ke bi shi ne Zirle. Na uku shi ne Kufa'o. Na fudu aka zo Tohago. Biyar aka zo Shitobo. Shida aka je na Mantambo, shi ne na kasan Nanumbawan ga, har dai zuwa karshe. Cikin yaran duka dai mata, wayanda suka zama mata ciki mutane fudu ne suka zama mata. Ciki guda ya fito da wayanga.
Musawa.
Musawa. Kamar yadda ya faɗi nan, ya kai wani lokaci ta girma ta kai, baban na son batunta, amma bai ba ta dama ta yi abin da take so. Ya zo ya kai yana ganin kamar no, ya kamata ta yi aure, amma ba ba ta dama, don maza na tsoron zuwa gidan, don baban bai karba. Shi ta shada ta fita bayan gida, ta shuka kubewa.
Na'am, haka na ji, yes.
To da shi shuka kubewan, shi kubewan ya zo ya nuna ya zama kubewa, har yana batawa, har ya rube.
Don ta jefa mai magana.
Yes. Shi baban ya fito ya tambaya, to wa ya shuka kubewa bayan gida har kubewa na batawa, me shi bai kante kubewan? Shi ta ji, a baba, batun kubewa ya dame ka. Kubewa ke aka shuka yake damun ka, me yasa ba kantin ba? Ni da na zama gidanka nake rubewa na baka tunawa da ni.
Yo.
Shi ce, oh, abaki kenan yaren ga ta minin ga. To ciki haka nan, da ta gida ta doki doki ita da kanta, ta yi ta fita, ta je yawon, ta shiga daki. Cikin dakin nan ta je ta kawo namijin.
Kamar da sarki ya faɗi.
Yes. Aka kawo namijin nan, aka tambaya, wanka kike so? Wai eh. Aka yi yanda ya kamata. Lokacin ba sutura ba komai, fatan dabbobi ake use da shi ake rufe jikin mutane, jikinmu da abin ga bawon itakunan ga dai ake amfani da shi. So da ya zo da shi aka yi komai da komai, aka kuma koma da ita dagin. To da za ta aifu, shi ta aifu diyan namiji. To wasu sun kira shi Riyale, shi wasu suka kira shi Widrago.
Widrago na sani.
Yes.
Widrago.
Shi sa Widrago nan da ta aifu, shi tana zuwa da shi gida wurin baban. In ya zo wurin baban, yaro ya zo wurin kakan shi. Kowane lokaci wasa tsakanin su.
na
Diyoyin baban nan kuma ya zama yayanin shi, saboda diyan babanin su ne. In ya kai ta fannin wurin ana wasa diyan babanin, in ya zo wurin kakan ga kuma ana wasa diyan.
Yes.
Abin da ya bar wannan wasan ke da karfi ya fi kowane wasa kenan. Ta fanni biyu yake.
Kowane fanni za ka bi.
Kowane fanni za ka bi. Shi sa in ana wannan wasan, wanda bai sani ba kullum ana cewa wai ka saura zamanka.
Ka kyale.
Ka kyale.
Kar ka shiga ciki. Domin Allah kiyaye, cikin wannan wasan ma ko mutuwa aka yi bai zuwa ko ina. Yes.
Saboda wasa ne.
Yes. Kuma wannan wasan ba wanda ke shiga tsakanin su.
Tsakani.
Sa abin da ya kawo wannan wasan tsakanin Dagombawa da Musawa kenan. Isa in ka duba, kamar yadda na faɗi, wannan wasan ya fi kowane wasa ƙarfi kasan tudu. Sauran garuruka dai ban sani ba, amma ba su kadai mu da su ke da wasa ba. Kamar yadda na faɗi, mu da Zamfarawa na da wasa. Kuma dalilin da ya kawo wasa tsakanin mu da Zamfara.
Kamar cikin zancenka, da na so in ka kare wanga magana in tambaye ka batun ku da Zamfarawa.
Na'am.
Don mun ga kaman kabilun nan wayansu suna shiga ma wayansu wurin wasa.
Na'am.
Don kamar inda ku da Zamfarawa kuke wasa.
Na'am.
Musawa da Zamfarawa ba su da wasa.
Yes.
Amma ku da Musawa, kila wani link, wani network, wayansu abubuwa ya gama ku da Zamfarawa kuke wasa. Don ka duba kabilun da ka gwada mini ga duka kabilu ne da asalinsu, tsatson su, wayansu su suka fito cikin tsatson Ghana.
Haka nan.
Zamfarawa kuma su an san asalinsu, wayansu su kabila ne na Najeriya.
Haka ne.
To da na so in zo in tambaye ka me yasa ku da Zamfarawa kuke wasa.
Na'am. Wasa.
Saboda na tuna wani abun nan fire festival da kuka yi.
Na'am. Na'am.
An gwada wannan fire festival nan kuna zuwa.
Na'am.
Kuna abun nan. To amma kafin mu zo wurin wannan, don mun zo wurin in tambaye ka.
Na'am.
Da na so ka ci gaba da maganan kan ka kare, she mu zo wurin sarki ɓangaren Musawa kuma mu tambaye shi tukun, she mu sake komowa kuma. Shi yasa ci gaba da maganan ka.
Shi yasa kamar yadda na faɗi, ka zo ka duba, kowane Bamoshe in ya ga Badagombe yana kiran shi kakan shi. Badagombe kuma ya ga Bamoshe yana iya kiran shi kakan shi. Ba don saboda komi ba, saboda zumuncin da ke tsakanin su nan. Kuma saboda na mace yantoran da ta je ta haifi wannan nan, ita kuma ta samu jikoki cikin Dagombawa. Shi sa wannan jikokin nan su ma suna kiran mutanen Widrago nan ko Riyali nan kuma kakansu. Shi sa in an kira kakan juna ba laifi ba ne. Daidai yanda abin ya kasance kenan.
Masha Allah.
Shi sa yanda abin yake kenan.
Masha Allah. Masu kallon mu a wannan lokaci wanda yake yanzu kuka zo a kan talabishin ku, kuna kallon mu ne kai tsaye a cikin gidajen ku a kan gidan talabishin mu nan na Gaskiya TV Plus, wanda yake sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wais, wanda ke gabatar muku da wannan shiri na gargajiyar mu a yau, a yau ranar Juma'a, wanda yake kuna kallon mu tare da manyan sarakai, abokanan wasa kenan, wanda yake suna nuna mana asalin inda aka yi Bamoshe, Bawale, Badagombe, Mamprusi suka fara wasa. Yau kuna jin irin tarihi da wayanga kabilu suke gwada muna, yana nuna mana cewa gargajiyanmu gadonmu, asalinmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Wannan shiri muna maimaitawa, muna sake maimaitawa, muna kawo muku shine mu ringa wayar da hasatan youth, yaranmu na zamanin ga, wanda yake ana sakainan kashi da harkoki na gargajiya. Za mu koma wurin sarki na Musawa mai yanyano duka, Allah kiyaye ka, shi ma zai nuna mana in aka ce Widrago, don yanzu ku in cikin abubuwan ga Widrago za mu kira ku, wani irin value ku kuma kuka add cikin wasanni na wato wayannan kakanninku da diyan namiji da diyan na mace?
To, alhamdulillah. Gaskiya kakanmu ya yi magana, Yawa kuma ya yi magana, na ji daɗin maganansu. Kuma kafin in shimfida magana na, zan gode ma manyana biyu waɗanda sababinsu yau na zama sarki. Farko shine Sarkin Zango na Gomoa Nyanyano, mai gaban sarakuna na zangon Gomoa Nyanyano gaba ɗaya, Alhaji Abdullahi Isaka. Ina jinjina mishi, mai son mutane.
Audu Isaka.
Tare kuma. In na fito wurin kuma, in zo wurin babanmu, alkiblanmu, abin alfaharinmu na Ghana, Naba Sigri.
Allah kara kiyaye shi.
Amin, amin.
Albarkacin su yau muka zo muna zaune nan, za mu nuna mu mutanen Ghana ko ke al'umma Annabi da yadda muke wasa da kakanninmu. To, ka yi tambaya ma'anan Wirago. To, alhamdulillah, kamar yadda kakana ya faɗi, haka nan ne. Nyenenga ya daɗe gida, baban yana son batunta, bai son ya fita gidan. To, kaman Ya je bayan gidan ya shuke kubewa, sai kubewan ya fito har ya zo yana batawa.
Kashe, kashe.
Sai ya zo ya tambaya matan shi. Da ya tambaya matan, matan suka ke, to, gaskiya ba su san wanda ya shuke kubewa, sai dai ya tambaye Nafaka Anyenenga.
Kashe, kashe.
Kuma ya yi tambaya, wa ya shuke kubewan? Shi ta ke cikin yaren su.
Bismillah.
Kaman in sakewa, in yana da kyau, sai dai kai ma ka karbi ka duba. Yanda na shuke kubewan ya yi mai, ya kiro har ya zama abin batawa, haka kuma zan zauna gidanka in bata. To, she wurin baban ran shi ya bata. Shi baban ya gan kaman kai, yanda diya nan ga yi magana habanci ne sosai. She wurin baban ya ke, to, yanda za a yi yanzu, na baka hanya. Wurin nan ne ya doko doki, aka yi ma doki allura, ya shiga da doki. Cikin hawan dokin, dokin ya shiga da shi daji. To, shigan dajin kuma shi ya meet kakanmu Thomas Nabari Yala.
Amma a cikin zance, ku duka magananku ya zo guda.
Guda ne.
Amma wayansu kuma suna cewa kakan bai san da zama ba, da fushi ta bari ta je daji.
Kakan ya san da zama, ba fushi ba ne.
Na'am.
Kakan ya san da zama, saboda diyan shi ne.
Wai lokacin da ta yi magana.
Ta yi magana.
Ta yi magana kamar wai ye batun shi wannan kubewan. She shi kakan ya duba kamar ko ta mai batun banza. Shi sa wai she ta doki doki. To wayansu na gwada dokan dokin da ta yi, ta yi hushi ta fita. Bayan an yi auren kuma wayansu na nunawa kaman kakan ma komowa ma daga baya ma an zo an iske kakan ya mutu. Ya difference yake?
To, different dai, kamar yadda ka tambaya, dokan dokin nan, fushi ya zo wurin dai. Amma da ya fita da doki, to, ya shiga daji, har yunwa ma ya ji shi, sai ya collapse yana kan doki. To, shi Thomas Nabari Yala yana farauta ne, shi mai farauta ne. Shi ya gan doki yana zuwa, mace yana kwana kai. Shi ya cire doki, ya kama doki. Shi ya soke damakin ya ajiye kasa. Shi ya ba shi ruwa, ya zuba mishi ruwa, shi ya farfado. Zai tashi ya gudu, kamar yadda baba ya faɗi, fata ke jikin shi. Shi ya ke, a'a, ka zauna. Ina kika fito? Shi ta ke wani gari ne, ma kaza kaza. To shi ka san lokacin farauta, dakunan su ciyawa ne. Shi ya kai shi wurin. A cikin wurin, kafin su su ke za su komo gida ma, wani abu ya shiga tsakani.
Haka ne, haka ne.
To she da suka komo, yanzu zai zo ya nuna ma
gida a yi amammerɛ ta samu miji.
Mai farauta ya gane kaman inda na fito ke ga. To shi ne aka zo aka iske baban da kuma abin da ya shiga. To shi wurin nan ne baban ya ke, to, tunda abin ya shigo ba da dalilin mu ba ne. Ni ban iya karbi wannan dan in sa suna.
Ni ma na ji haka nan.
Tunda ban iya karbi in sa suna, ku ku duba yanda za ku yi da dan. Shi ne Thomas Nabari Yala ya ba yaron sunan Wurago.
Widrago.
Wuragon kuma ma'anan shi doki namiji.
Wai wan ta hau doki, shi kuma ya hau doki.
Saboda ka hau doki, Ya zo da shi. Shi ya sa ya ba wannan yaron suna. To sunan kuma ya bi da yaron. In aka kai doki, Bamose duka mai ƙarfi ne.
Ka kai Dagomba. Ka kai kakanka.
Ai su suke da mu. Shi yasa power su muka karbi. Muna da ƙarfi sosai saboda...
Yi magana, sarki.
Muna da ƙarfi sosai saboda su suna back mu.
In ka taba Bamuse, in Dagomba ya same ka, wallahi ba zai bar ka ba ne. In ka taba Bamuse, in Mamprusi ya same ka, ba zai bar ka ba ne. Saboda mu muna kin gado wurin duka.
Na'am, cikin zancenka, Ouedraogo, ya ma'anan shi?
Ouedraogo nan shi nake son ka gane cewa doki namiji shine Ouedraogo. Karfi ne ita nyininga ya doki ya hau doki, dokin kuma mai karfi ne. Shi ya zo aka haifi dan, aka sa sunan shi doki mai karfi abu. To shi da ikon Allah kuma zaman da baba ya faɗi, an rarraba, wan ya te nan ya zama, wan ya te nan ya zama. Shi ya zo ya ke kinmu, shi ya ke to, ni mai farauta ne, ba zan zauna wuri guda ba ne, zan sake in yi tafiya wani gari. Shi dan kakanmu Mamprusi ya doki dokuna over 100 and something, ya ke a rake shi, ya ge inda za shi. To from Gambaga zuwa Burkina nan, fada ne ake yin fa. In an ke nan, she a zauna a sake mutum guri, ka zauna ka kafta nan ga. To capital da sun zo sun zauna suka yi karfi shine Tenkodogo. Musawa sun zauna wurin suka samu karfi, aka bari guda wurin shine farko wanda ya zauna wurin ya yi karfi. Sannan aka tashi kuma aka je hal Koupéla, aka shiga Potinga, aka te hal aka shiga Ouaga, hal aka zo Yatenga, duka haka aka rarraba. Amma fada ne aka yi hal aka karbi gari. Garin ba garin Musawa ba ne. Musawa sun tashi nan Ghana suka shiga Burkina. Okay. Amma da yaki ne aka shiga Burkina. Da suka shiga suka kafta Burkina, sai suka rarraba kansu. Don kakansu
ya tun nuna. Wan ya je Potinga, wan ya je Yatenga, wan ya je Ouagadougou.
Kakansu Mamprusi ya tun nuna musu zama. Ya tun rarraba gida, aka gan kaman raba a zama yana da dadi, sai sa aka rarraba su. So kowa ya kama inda ya kamata a kama. In an ji mutane kaza suna zuwa, sai a inform waɗanga, ga waɗanda sun ke zuwa, waɗanda su tashi a zo a yi musu yaki kuma, sai su bar gari. To lokacin Turawan da suka zo suka gan kaman waɗanda ke da yawan gari shine Musawa. Sai aka zo power aka sa hannun Musawa. Amma gari ba na Musawa ba.
Ka gani. Sarki, a cikin maganan ka ban, Ouedraogo kabila ne da har wa yau su wannan suna ne, wato mutum ne. Amma suna Ouedraogo nan, kaga kuna da wato take. Shi yasa ya zama suna ne ko dai take ne? Don na san kuna da Sanfo, kuna da Kabore, kuna da abin ga Kwanda, kuna da daban-daban daban. To Ouedraogo yana cikin wannan line nan ko dai shi special daban ne?
Ouedraogo nan shi special daban ne. Amma duka
wasu kabilu daban na amfani da Ouedraogo ko dai ban da Musawa?
A Musawa kadai ke amfani da Ouedraogo. Kuma cikin Ouedraogo nan muna da Sawato, muna da Kabore.
Cikin Ouedraogo?
Yes. Muna da Sawato, muna da Kabore, muna da Nyonyuaga. Duka cikin Ouedraogo nan ne. Kamar yadda na faɗi, Ouedraogo nan in ya te garin nan, ya zauna nan, ya haifi mutane, aka zauna wuri, sai a bida wani lakani a basu. Amma duka tushen Ouedraogo nan ne. Ka fahimta ko? Saboda shi ne wanda aka haifi farko. Tawas Nabari Yala shi ne wanda ya haifi farko. Okay. Shi ya doke shi suka yi fada har suka shiga Burkina. Okay. Don da suka shiga Burkina, inda suka zauna, in sun kafa gari, sai su sa sunan gari. Waɗanda suka saya wurin nan, su ma suna da sunan da ke kiran su kansu.
Na'am.
Ka gane ko? Kaman in aka ke Kabore, wanda ya zama sababi ana kiran Kabore nan, ma'anan shi ba mu ragewa, muna karuwa ne.
Okay.
Saboda wanda ya zama tushen Kabore ya haifi yara 201.
Duka Kaboren cikin abin ga ainihin Ouedraogo ne.
zuriyan Amma sai shi ya zo ya zauna, ya haifi yara guda guda 201. Sai diyan shi farkon kuma da shi ma ya karbi sarautan baba, shi ma da ya zauna sai ya haifi 703.
Shi yasa me aka kara? Shi yasa aka ke ba ragewa, Kaboda. Shine aka ke Kabore. Kilarin nan kenan.
Na'am, sarki, mun komo a cikin zancen ka, za mu koma wurin babban sarkinmu. Sarki, Mamprushi, kuna wasa da wato kabila kuma da ake ce da Gurma. Amma in ka duba mutane uku ko fudu muka yi amfani da Walawa, ainihin wasan kunnan, ina asalin wasan aka samu wasan, menene asalin wasan da ake yin da duka?
Na gargajiya ko
na iri? Shi wasan da ya zo tsakanin nan, ka yi mini maganganu yanda an ka yi diyan namiji da diyan mace, dole akwai wasa.
da dama Haka dai.
Ku wayannan mutane, kamar yanzu haka Mamprushi, na gaya maka kamar yanzu haka su, na zo kan shi Dagombawa. Dagomba suna wasa da, ya sunan shi, kabilan ga Zamfarawa, ko ba ka ba? Ku ba ku wasa da su da Musawa. Na tambaye shi abin da yasa. Kai kuma kuna wasa da Gurmawa. Me yasa ku kuke wasa da Gurmawa?
Gaskiya farko, da tambayan da ka fara ban cikiro manyana in gaida su ba.
Bismillah, sarki.
To, amma muka shiga magana.
Gaskiya ne.
To, manyan sarakanmu duka, Professor Nabila da Gbandana da Matungurana da manyan sarakai dukan da ke kasan ga, Naa Gbewaa Nayiri, Naa Buagu Abdullahi Siriga, shine kakanmu duka ko babanmu, ko domin babban sarki dai, komi yaya dai, ya haifu yaya da yawa. Mamprusawa kuma ya haifu yaya da yawa, ba a iya kidaye. To, amma nan muke take Gurmawa da mu da su muna da wasa. Domin kakanmu Naa Gbewaa da kamun zai shiga ya zama Puska, an ba shi diyan mace, shi ya aure ta, Gurmawa, na fadan Gurma kenan.
Okay.
To, ya yi tafiya, su dama suna tafiya kamar yan farauta. Yana daji, yana halbe-halbe, menene duka, ya zo ya kai garin. To, ba a samu ruwa a bashi ya sha ba.
Na'am.
Sai aka ce, rafinmu akwai wani abu ya zo ya tare mu, ba mu samun ruwa Ku sha.
ku sha.
Shin ya tambaya, an gwada mai wurin da rafin yake. Ya je kamar shanu daji dai ne. Ya tare ruwan, ba wanda zai samu wannan ruwa
ya sha.
Shi ya kashe shanu. Kamar da dan waye mu suka faɗi, lokacin ba riga, ba komi. Ya ciran fatan, ma'ana gbanwan nan kenan. Ya ciran fatan shi. Ya zo gida ya kira da ya yanka bundi shi kuma. Ya zo gida ya gaya musu, ku je dajin, wurin da rafin nan. Abun da ke damun nan yau, insha Allah na cire shi. Shi yasa ku je ku doki nama, ku zo gida. Abun da ni nake so na cire. Sannan manya da mata suka shiga, suka doki nama, an yanyanka nama, an zo da shi gida. Aka ce, ah, maringa mai ƙoƙari ne, mai ƙarfi ne. Ba mu taba gan irin wani ƙarfi haka. Amma ba abin da za mu yi maka, mun baka mace.
Ka gani, kamar akwai wani wato story na Najeriya, Bayajidda. Story ne da wani wanda ya fito wani gari, shi ma ya zo wani rafi. Rafin wai maciji suna shan ruwa time to time. Shi ma ya zo ya hunt macijin, ya kashe macijin. Aka doki mata, Sarkin Daura kenan, aka doki aka bashi. Wato story ya kunsa. Bismillah.
Da ya kashe shanu, shi ya doki fatan shi ya mai da shi rigan suturan shi. Ya ce, to, tun da dai mun baka matan, amma mu da kai ba za mu iya, gidan surukinki ba za ki iya ki zama wurin ba. To, shi ne farkon zaman shi ya zo ya zama Puska. Puska kuma bai da nisa da Bawku. Ya zo ya kafa gari wuri. To, wurin nan ne nake faɗi ma dan waye na.
Puska garin Busangawa ne ko dai garin wani garin suwa ne?
Na ce ya kusa da Bawku.
Okay, ya kusa da
Bai da nisa, kamar 9 miles ko 6 miles to Bawku. Shi ne ya zo ya kafa gidan shi wuri. To, da ya kafa wurin zaman shi wuri, yana nan shekaru da dama. To, sabilin mutuwan babansu na da wannan ne, sai yaran nan suka rarrabu. Su ma sun tashi aikin da baba yake yawo duniya dukan nan. Shi ne ya tashi ya kai nan ga ya haifu yaya da yawa, ba mu iya mu kira. Amma wanda muka saura muka gaya muku saboda wanda suka yi rayu bayan shi, shi ne Macina Musawan nan ne, da Mampursawa, da Dagombawa, da Nanumba, ko?
Na'am.
Na Bimbilan na su fudun nan ne ainihi.
Yes. Masu karfin.
Masu karfin. The overlords nan kenan.
Yes.
To, shi kuma ne wanda ya zama babban su ne shine Sarkin Mampurshi. Shi ne ya ci gadon babansu.
Shi kuma ne kaka.
Shi ne kaka. To, a wurinmu ko ka zama yaro an baka sarauta, ko kanninka ba za su iya su kira ka kai ne yaro ba, an kira ka babansu ne. Don kai ka ci gado babansu. Ko kun zama sara ma ne, ka zama, tunda dai Allah ya zabe ka, ya baka wannan daraja, su ma ya fi kamata su yi me, su daraja ka. To, abin da ya sa Dagombawa da mu duka mun zama baba guda ne. Ba ainihin kaka mu haife su ne. A'a, babanmu guda, manninmu ne ya zama daban-daban.
Shi yasa, wato nan dai ina fahimci Gurmawa da kuke wasa da su, wato aure ya sa.
Aure ya sa.
Diyan namiji da diyan mace.
Suka ba mu, mu ma mun gode, she mu ma mun doki kakanmu da overlord Nayiri ya doki ya haifu da su.
She kuka
To, tun da dai su ma suka ba shi in-laws mu kenan, kuma yaran nan sun zama abokin wasa kenan.
Abokan wasan ku.
Kama akonta inji Asante ko dai me ake faɗi. To, abin da ya gama muna mu da su kuma muka yi
wasa. Haifuwa kuma ya zo tsakani, she ya zo ya zama diyan namiji da diyan mace.
Kuma ainihi kuma da suka tashi, ya tashi yana yawon duniyansu, su ma ba su bari ba. Su ma sun gama cikin suna tare da shi. Ya kai akwai wani sarautan da yake yana ba su, su ma su taimakai sarautan nan. Don Mamprusi Kingdom na ba mutum guda ba ne, an gaggama ya zama babban sarauta. Amma babban sunan ne ya zama Mamprusi.
Shine wato wanga Nayiri.
kenan. Nayiri. Oh, na overlord Nayiri.
Kenan.
To, shi kuma ne kannin shi ne da ya Dagomba.
Okay.
To, dama in ba yanzu ma dama muna kira Yoba ma ne.
Okay.
Yoba, amma Dagon nan na mu duka kenan.
Yes, Dagon nan.
Amma da Dagomba muna kira Yoba.
Ka gani.
She wannan ma Nanumban nan kuma muna kira Bimbila na, Bibil Naa.
Okay.
Diyan karamin sarki.
Ai, inda Dagomba yake duka na san Nanumba bai yin sarauta.
To, su ma
in yau muka komo na zo in tambaye sarki abin da ya sa wannan abin nan. Nanumba su da Dagombawa kamar barin goro ne. Maganan na shiga ma juna. Shi yasa wannan special na ajiye ma sarki muka komo baya. Masu kallon mu, kuna kallon mu ne akan shirinmu na gargajiyar mu a yau, wanda yake muna kawo muku shine yau ranar Juma'a. A wannan lokaci kuna kallon mu ne kai tsaye. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babalwai, wanda yake nake gabatar muku da wannan shiri da manya-manyan sarakai a cikin gida na abokan wasa, Bamoshe Musawa, Badagombe, Dagomba kenan, Mampurshi kuma wanda ake ce da Mampursawa. Duka manyansu suna nan suna nuna mana asali, wanda yake za ku kasance da mu har wa yau domin ku kara sanin asali abokanan wasa. Za mu je mu sake dawowa.
Barkanmu da sake dawowa masu kallon mu, wanda yake kamar inda na gabatar da kaina kafin mu je break, sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Waiz. Idan yanzu kake kallon mu, kuna kallon mu ne kai tsaye, kuma wannan shiri muna kawo muku shi akan Facebook Live. Kuna kallon mu, wanda za ku gaya ma 'yan uwayenku su je kan Facebook kuma su like ɗin page ga. Wato wannan shiri Wasa Sabon Girki shiri ne na wasa game da abokai kabilu, wanda yake kafin mu je break na gaya muku za mu je a wurin Dagombawa, wato youth chairman. In aka ce Dagombawa, ku kuma kuna da wayansu kabilu da Musawa da Mamprusi da Walawa ba su wasa da su, kamar Zamfarawa. Kuma wasan da kuke yi da su nan, su ba su fito sassan kabilun Nayirin nan ba. Su kamar in an ce Zamfarawa, asalin su kamar Najeriya ne da sauransu, gafarce ni in na abun nan. Amma wasanni kamar ku da wayanga duka kun fito sasso guda ne. Me yasa ku da Zamfarawa kuke wasa?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi, yau mun samu babban platform, ya kamata mu wayar da jama'a abin da ke gudana.
Na'am.
Don da yawa suna jin wasu ababa, san me yasa wannan ababan yake faruwa ba. Kuma in ka duba Dagombawa da Mamprusawa da sauran wayanda muke wasa da su duka, su duka suna wasa da su ne.
Na'am.
Yes. Asali inda aka yi aka samo mu, wurin aka ciciro mu da Zamfarawa wasan mu. Domin ka duba ainihin kakanmu da ya fito Chad, ya zo ya zauna Gombe.
Na'am.
Shi ana kiran shi Tiyawumiya. Wai tarihi na gwada wai lokacin ka gan shi ga sayi, ga sau, ga jiki.
Kamar da kake lafiyayye.
Ya raba ne kamar biyu ko uku. Wai in kana son ka ji shi ma, sai ka ɗauki abu ka buga kafan shi, shi ya suguna ko ya kawo kanshi kasa, tukunan ka iya ka mai magana ya ji.
Kai.
Yes. Shi zo ya zauna Gombe. Da ya zauna Gombe nan, shi ya haifi diyan shi Toashe. Shi Turawa ke kira Red Hunter. Shi kuma da mai farauta ne. To, Toashe nan na wurin yana yawo cikin daji nan yana farautan shi har ya kai Zamfara. To, no, abin ga Tiyawumiya ya kai Zamfara, shi da Toashe ke wurin, ya haifi Toashe wurin. Ya zo ya mutu. Toashe ma ya tashi da aikin baban da baban ke yin nan, shi fara aikin yawon nan. To, cikin farautan wo, shi ya zo ya bace hanya. Da ya bace hanya nan, shi ya zo ya bulla Mali. Da zai bulla Mali, ya bulla wani kauye, shi wata tsofuwa ke cikin Kauyen.
kauye.
Da ya zo gida, ga gishin ruwa, ga gajiya. Shi ya zo ya musu sallama. Ya shigo, su ma suna kwance, ita da jikokinta. Shi suka tambaye shi, "Yaya, me ke faruwa ne?" Shi ce, "Eh, gaskiya ni bako ne. Na bace ne na biyo nan gan nan. Amma yau kaman kwana na 7 ko 10 ke ga ban samu ruwa na sha ba. Gishin ruwa ke ji na. Shi yasa da ina son ku bani ruwa." Suka ce, "Eh, diyana ko jikana, gaskiya maganan kan nan gaskiya ne. Ba ga yanda mu ma muke kwance ba. Rashin ruwa ya bar muke kwancen nan." Ta ce, "A garin ku ba ku da ruwa ne?" Sai ta ce, "A muna da ruwa, amma ga shanun daji ya karbi ruwan nan, wani bai zo je wurin ya je dibi ruwa. Shi yasa ya bar mu duka muna kwance, gishirwa na jin mu."
Wannan history daga Mali ya soma kenan.
Daga Mali ya soma. Ba mu san yadda za mu yi ba. Shi ya zauna surum. Ya ce, "To ba damuwa kakana. Ke dai ba ni galan guda biyu ko uku." Shi ta ce, "Eh, kaka ce." Shi ce, "A bar dai ba ni te in duba in gani." Sai ta ce min, "Ya kashe wayanda suka fi ka. Domin mutanen da aka kawo dabban ya kashe su sun kai mutane bakwai ko shida." Sai ta ce, "Kai dai bari ni ma in je in jarraba." Sai ta ce, "To ba dama, tun da ka ce ka te, ni na baka dama." Sai ta ba shi galan guda biyu ko uku nan, sai ya rika, ya je da kibiyan shi da abin ga bakan shi. Da ya je, sai ya aje galan guda biyun, sai ya shiga da gudan nan. Ya fara diba kenan, da dabban ya ga alaman wani ya shigo wurin, sai ita kuma ta zaburo.
Da ya waiwayo ya gan shi, to abin da nake son kenan. Gaba daya ya danna mai kibiyan kan goshin shi, shi dabban ya fadi. Da ya fadi ya zo, ya so ya yanka kan dabban, amma da ya duba kan nan, in ya yanka ma bai iya aza don saboda nauyin abin. Kuma yana need abin shaidan da zai je gida ya gwada ma mutanen gida ga abin da ya faru.
Kaman Bayajidda kenan.
To da ya duba, shi zo ya yanka bundin dabban nan. To da ya yanka bundin dabban nan, shi ya dibi ruwan ya kara ya ci. Matan na zaune ta ya shigo. Da ya shigo, ga ruwa ga bundin dabba. Matan ta ce, "Ko wasa ne?" Shi gaskiya ne, kuma kuna so ku je ku duba. Matan da jikokin ne suka doki ruwan suka sha suka koshi.
Yo.
Shi ta ce, inda haka nan ba, yaran ga kuma ku je ku dibo wani mu ganin.
Suka je.
Aka je aka dibo, aka tabbatar haka nan ne.
Ga nama kuma ku kwashi.
Ga nama kuma. Shi aka dake kan to tun da abin ya zo nan ba, bara a je da shi gidan sarki saboda a tabbatar kaman abin da ke hana musu ruwan nan, yanzu da ikon Allah an samo maganin wannan abin, kuma ga bawan Allah da ya samu.
Shi yasa cikin wannan tarihin da kake ba mun ga.
Na'am.
Shi wannan wanda ya kashe.
Na'am.
Shi ne Bazamfarin ko shi ne wa har ku da Zamfarawan ke wasa? Ina so in san wuri.
Yes.
Don batun abokanan wasa.
Shi Tiawumiyan, Bazamfaran ya aure daga Nigerian.
Okay.
Ya haifi Tajen. Tajen ya zo Mali. Shi ya yi farautan shi ya zo a kasan Mali. Shi yasa ko ya yake inda ya fito nan, mu da su mun yi jiki da juna.
Automatically.
Automatically. Shi yasa ba yanda za a yi shi an samu wannan abin wurin.
Yes.
Shi yasa da ya bar wurin nan ya zo Mali nan, ya zo yi wannan yakin. Da ya yi wannan yakin nan ya kashe dabba nan ya kare, shi aka ce to yanzu ina za ka zauna? Shi aka ba shi wurin zama ya zauna. Shi aka ce a yanda yake nan ya kamata a nemi hanyar da za a yi ya samu ya zauna garin, shi da su su yi mu'amala da juna. Shi aka ce bara ya kamata a nemi mai mata. Shi aka kirawo yaran matan garin, aka zo aka gera su, ya zo ya zabi wanda yake so. Da ya zo ya duba su, shi ya ga gurguwa na ciki, shi ya je ya zabi gurguwan.
Gurguwa?
Yes. Shi sarki ya ce, ah, wane, ka san wanda ka je ka zabin ga ba ta ta je gona, ba ta ta je ta kanta itace, ba ta ta je rafi. Ya ce, eh, ni na san abin da ya sa na zabe shi. Shi yasa ku bar min ita. Sai aka ce ba damuwa, tun da kai ka zabe. Shi ce wai wanda in kai ka je ka nemi gurguwanka, kai za ka yi me? Za ka aza abinka. Ko in kana son gurguwanka, kai ne za ka. Shi yasa in ka zo Dagombanci ana cewa ni ŋun bori o paɣa wɔbiga, ŋuni n-tuɣira. Mai son matan gurguwa shi ke aza matan shi. Shi je da ita gidan shi. Ana nan wo, shi Allah ya musu dalili suka haifi diya. Da aka haifi wannan yaron nan, ya zo ya duba yaron, ga gashi jikin yaron, ga akore jikin shi, ga ababa da dama dai abin mamaki. Shi ce, eh, wanda ya abin mamaki kenan muka samu haka. Shi ce yaron ga dai sunan da zan bashi, zan bashi Jinani. Ba gane ma'anan shi ba.
Jinani.
Jinani.
Ya ma'anan shi?
Shi kenan. Jinani. Ba gane ma'anan shi.
Ba gane ma'anan shi.
Yes.
Jinani.
Jinani.
Ba gane ma'anan shi ba.
Yes. Shi ya bashi wannan sunan nan. Ana nan ka yaro ya girma, shi man ta mutu. Dan man ta mutu, shi bar ita, shi yaron nan da baban nan. To, baban na cikin garin nan ya kara manyan garin, aka yaki garin Mali. Mali ya bure inda ya bure ya kai ga. To, manya na gwadawa wai lokacin Sundiyata, kamar wannan lokaci duka suna cikin suna wannan gwagwarmayan yakin garin. Shi sa ana nan har baban ya mutu. Baban ya gwada mai tactics yadda ake yaki da sauran duka. Shi ba damuwa. To da baban ya mutu, shi saura gidan baban. Ana nan wata rana, shi yaki ya tashi garin.
Daga Mali lokacin ba su komo Burkina, ba su komo abin ga Gombe ba.
har daga Mali har
To, wanga ina son sani ba.
Shi da ya bar wurin bai kuma koma baya ba.
Ko.
Shi da ya bar Zamfara, ya zo Mali, shi bai koma bayan shi ba. Baban shi ya saura wurin. Shi ya bace hanya ne zai bulla Mali.
Da ya bulla Mali, sai garin ya zama garin zaman shi. Ya samu mace, ya haifu diya, shi ma ya mutu, ya bar diyan nan wurin. To, da yakin ya tashi, sai manyan wurin suka ce, wanda ya zo ya taimake mu yakin nan, bar mu je mu nemo shi. Kuma lokacin da inda yake nan, sai an shuka wasu itace wurin hakan hanya, yadda in ana neman shi, yadda za a iya gane inda yake. To, da aka aiki yara, yara suka je gidan, sun je sun tarar diyan kenan, sun je ba kowa wurin. Ana zaune gaba da aka ga ya fito daji, ga namomin dajin da ya zo ya aje kasa gurub. Sai ya tambaye su lafiya, ce eh, yaki ya tashi gari, manya suka ce mu je mu nemo babanka ya zo ya taimake mu mu yi yakin. Sai ce babana ya mutu yau kamar shekara 2 ko 3 ke ga. Isa baba suka ce eh, ai shi mun mutu.
Yo.
Shi ce okay, ba damuwa. Da yake da rai, ni ma ya gwada min gurgurun iyakan shi. Shi sa kuma ya min alkawali, wai duk abin da zai faru cikin garin nan, in zo in kara hannu kai.
Shi sa mu te.
Shi sa mu te. Shi shirin aka zo aka yi yakin har aka samu nasara yakin kuma. Shi kuma ya kama, ya kuma kama, kowane lokaci dukan ya tashi, shi ma yana zuwa abin ga farautan shi. To, ana nan wata rana da ya je, shi ma ya bace hanya. Ya je bulla wani gari, ana kiran sunan garin nan Biyon.
Biyon.
Yes, cikin fadan Gurman.
Biyon nan, cikin fadan Gurman, wani kalma ne lokacin, ma'anan shi Biyon nan cikin Dagombanci ne ko dai wani kalma ne?
Sunan garin kenan cikin wannan garin.
Amma sunan garin nan bai da ma'ana.
Ban wannan ma'ana, amma Biyon dai na san shi ana kira.
Amma cikin watan fadan Gurman.
Fadan Gurman.
Karkaran Najeriya.
Karkaran, no, karkaran Mali da Yes, fadan Gurman.
Karkaran Mali.
To, da ya zo wannan wurin, shi ma ya je ya bulla wurin rafi. To, ka san lokacin ba sarakuna, shi masu turu ke rike da garin. Turawa na kiransu fetish priest ko abin ga, fetish dai, fetish priest da ake kiransu Turawa na baukayin. To, da aka ce yana karkaran wurin ruwan nan, shi ya ga alama kaman wani na zuwa, shi labe wani wuri. Ya labe wurin kenan, ya ga wata kyakkyawiya Mace na zuwa da abin diban ruwa.
mace.
Da ya ganta shi ce, a shi dai na kusa da wani gari kenan, bar dai in saya in gani. Da ya ga ta zo ta dibi ruwa, shi ya fito da kanshi. Da ya fito da macen ta gan shi ya rikice. Da ya ji sai ya ce mata, "Ya hankuri, ke ki wani wuri ki saya." Sai ta saya, ce, "Ya hankuri, ina kika fito?" Ce wai ita da babannin su ke wurin gona ana nomi. Shi aka ce ta zo ta dibi ruwa. Ya ce, "To ya hankuri, ni bako ne. Na zo na bace, na zo na bulla nan, ban san kowa nan ba. Shi sa dibi ruwan nan da ki je da ni garin kin nan." Sai ta dibi ruwan. Da ta dibi ruwan, sai ta ci gaba yana bayan shi. Aka kai gidan. Wanda ya gan shi duka, domin kamar mummuna ne cikin yadda Allah ya bin gan shi. Wanda ya gan shi duka ya halice shi. Sai aka, "Me kenan wane ya je ya kawo muna haka?" Sai baban ya tambaye diyan, "Ya an ka yi, ina ka je ka samo wanga mutum?" Shi ta koro yanda aka yi. To da ta koro yanda aka yi, sai baban ya ce, "To, ai kai ka je, ke ka je ka nemo diyan abinki. Shi sa shiga da shi cikin dakin ki." Shi ya shiga da shi cikin dakin. To, in an yi abinci, ita ke kawo mai abinci. To, cikin kawo abincin ga, shi line ya yi wurin.
Shi ya neme ta.
Shi ya neme ta. To, da ya neme ta nan, to lokacin da ta zo da shin nan, shi manyan gari suka ce, "A, ai ka je ka nemo, cikin Dogon, in zan abin ga, kai ka je ka nemo dodonka." Shi sa an tambayi yariyan nan sunan Mijin.
mijin.
Shi ce gaskiya, shi ma ya san wacce, bai san sunan ba. Shi sa sun dai gamu ne, "A, to kai ka je ka nemo dodonka. Shi sa dodonka ne, shi sa san yadda za ka yi da shi." Shi shiga da shi cikin dakin har wannan abin ya zo. Shi sa sunan da baban ya bashi daga jinanin nan, da ya zo garin su ma sun sake mai suna, suka kira shi Nimbo. Wato ita na macen ta je ta doko Nimbo, shi aka ce Kpugunimbo. To, Kpugunimbon nan shi ita da shi ke dakin har suka haifi yara uku.
Shi da ci Pugunumbon cikin yaren Dagombanci ne wannan?
Cikin yaren Dagombanci ne.
Lokacin cikin still fadan Gurman nan ake Dagombancin ga?
Cikin wannan maganganun da ake yi wurin.
Cikin fadan Gurman.
Cikin fadan Gurman nawa kenan. Isa da suka haifu yaro na daya, suka zo suka haifi yaro na biyu, na uku. Shi aka ba diya guda Namishishɛli, Maligimsim da Nyɛligili. Su uku nan aka haifu. To, ana nan, diyan sarkin nan in za su yaki abin ga farauta, sai yaran shi Pɔnibun nan na bin su suna zuwa. To aka je aka kashe dabbobin nan, sha cire kafa da kai, sha ba yaran shi nan, shi su zo da shi gida. Shi ce, ah, me kenan? Suka ce wai, ai in ba don manku ba, ai da ba mu san ku ba. Babanku ina muka.
A cikin zancen da kake yin ga, ina so in fahimci abu guda muke nema.
Na'am.
Abu gudan nan kuma shi ya generate tarihi da yawan ga ko dai yaya. Ina son ka simple abin ga ka abin nan min wasan da kuke yi da Zamfarawa.
Yes.
Shi ya jawo maganganun ga.
Shi ya jawo maganganun ga.
Shi yasa a karshe dai, a karshe, ya aka yi kuka link kuke wasa
da Zamfarawa? A karshe, abin da ya bar na zo da shi wurin, kamar yadda na fadi maka farkon nan, saboda dalilin da ya sa daga Nigerian Zamfaran, fitowan Tohaje wurin da matan da ya haife ta wurin, shi ya bar mu da Zamfarawa ke da link.
Yes.
Amma da zuwan Tohaje Mali ya haifi diya, ya doki Bagurme, ya haifi diyan shi nan, shi kuma ya haifi muna wasa tsakanin Dagombawa sauran nan da Gurmawa.
Okay, okay.
Domin wurin kuma family ya zo wurin.
Na'am. Aure ya zo.
Aure ya zo.
Haka ne.
Da wani family kuma daban. Shi kuma ya generate wanga wasan ga wurin.
Gaskiya ne.
Shi sa da shi ma yara uku da shi ma ya je haifun nan, lokacin she fushi ya zo. Domin cikin tafiyan nan ya zo ya kashe baban matan shi nan.
Na'am.
She ya karbi sarautan.
Okay.
She matan ta yi fushi.
Na'am.
Ya za ka kashe babana, ka karbi sarautan babana? Shi sa wannan ban yin zauna. Shi ya ce mata wai wukan da ya kashe baban ya kashe ita kuma. Shi ta ce, "Ande ya kanan ba, na yi tafiya na." Shi yi tafiyan shi, shi ta yi tafiyan shi, ta gudu ta bar mijin. Shi yaran su kuma suka yi fushi, ba su bin baba tun da mansu Ta wuce.
ta wuce.
Su ma suka kama hanyarsu. Shi sa wannan yara uku nan su ma suka je suka aje wani zuriya wani wuri daban.
Okay.
Talensi da Nabdam. Cikin Walawa suka fito.
Allahu akbar. Akwai tarihi. Masu kallon mu, wato lokaci ya bari ba za mu iya mu yi wayansu, wato mu bari, amma shirin ga musamman mun sake kawo part shi wani lokaci. Amma yanzu akwai wani abu da ke tsakani in ya kai lokacin jefa wuta. Ina ga kamar Musawa kuna kai sinsiya da man kishi ku ba sarkin Dagomba. Me yasa kuke kai sinsiya da man kishi ku ba sarkin Dagomba? Ka gaya mini a takaice.
To, alhamdulillah, saboda abin da ya sa muke kai musu, yanda wasanmu yake, ban tama akwai wani kabilan da ke da wannan wasa kamar namu ba. Shi yasa in lokacin da za su yi, sai mu kai musu, mu nuna musu mu da su guda ne. Muka ba su, in suka yi, sai su komo kuma a ba su ruwa wanda zai tabbatar kaman abin da za a yi nan, sauki ya zo, kashin wutan ya zo, ko da me zai zo kuma, kamar yadda ya gabatar, kaman ko an yi menene wurin, ko mutuwa ya zo, An yi, ba abin da za a ce wani ya yi kaza ko wani ya da ganga, a'a.
an yi abin ga. Na'am, a cikin wannan Mamprusi da ku, su Dagombawan in suka zo ranar jefa wutan, suna zuwa gidanku, kuna zuba ruwa, da gidan Musawa, sarkin Musawa, ana zuba ruwa. Me ruwan da kuke zuba mun, me yake gwadawa? Kamar suka zo, she kuna zuba musu ruwa, me yake gwadawa? Me yake nunawa?
Gaskiya ka gani, dan uwana ya tattaba ababai da yawa, inda aka soma har aka zo aka kai har.
Kamar yanzu haka masu kallon mu suna kallo ruwa, ana zuba ruwa, to yana nunawa ruwan da ake zubawan ga Dagombawa kenan suka zo.
Haka ne.
Sun zo gidan sarkin abin ga Moshi.
Haka ne.
Ana zuba ruwa, ana wayansu ababa, su kuma Dagombawan sun rika wani abu suna abin ga. Shi nike gwadawa, in aka bar nan ne gidan Sarkin Musawa, shi a zo gidan sarkin. Shi yasa, me yasa, wani irin abu ke yi?
Saboda akwai gargajiya tsakanin mu da su. Kaga farko ma dama in za a jefa ruwa hakan ga, in za a jefa wuta hakan ga, ko mu zallan mu ma da yake, ko ba Musa ma wurin da yawa, ana iya, ranan nan kowa na jarabce da abin da Allah, asirin da Allah ya bashi.
Na'am. Ana jarraba, ranar kake sanin asirinka na aiki.
Maybe last year da abin da ka ci, in ya zo ya kai wannan rana, kana bida ka duba.
Ka duba ko yana aiki.
Yana aiki ko last year nan na yi wani abu na bata shi. To, kaga dama abokanin wasa muna bin su ma da wukake da wuta. Wanda bai cika namiji ma ba, abin da zai fita.
Wato in ka duba akan talabishin gashi, wato an kawo goro da wato abubuwa da alefo, ana nuna da wato mutanen Sarkin Musawa. Me yake nufi shi wannan? Bari mu tambaye shi Badagombe don su ke yi. Shi wanga youth chairman, me yake nufi wanga?
Maganar da ka tambayan nan.
Na'am.
Shi ma dogon magana ciki ne.
In short, don ba lokaci.
Yes, in short, kamar yadda ka tambaya dazu, abin nan ba ruwa ake zubawa ba.
Na'am.
Da yake ya zama Kumasi, ba san yadda ainihin abin yake. Ai wutan nan ya fara da, jefe wutan ya fara da alaman yaki ne.
Na'am.
Shi aka je aka kante kiyawa. Aka zo aka sa ruwan ciki.
Na'am.
Wanda ya zama in za a je da shi ake wanka, ake zuwa wannan abin. Shi sa in ranar ya kai, gidan manyan sarakuna da sauran irin gidan malumma, ana yawo wannan gidajen.
Na'am.
Shi sa ana iya a rubuta ayoyin Kur'ani. In an zo, kaga an kante bawon abin ga itakuna, ana rawa da shi. Sa in an zo, rubutun da ruwa da ake zuba musu nan, in aka kai gida, yara kanana ana dafa wannan ruwan ne, ana musu wanka. Saboda karfin jiki, su samu karfin jiki cikin rayuwansu.
Me ke, akwai wani amfani da abin yake ma yara?
Yana da wani spirit. In an yi ma yaro wanka da shi, ba zai zama rago ba. Shi yasa da yawa kaga wani na nan, shi saboda wannan abin yake fitowa. Ba saboda jefe wutan, shi yana zuwa inda za a zub da wannan rubutun allon nan ko wannan ruwan nan. Shi ya samu wannan abin ga bawon itacen nan, yana karba wannan abin don ya kai gida ya yi ma yaran shi wanka da shi. Kuma in kaga goron da alefun da aka bayar nan, bakonci aka muna. Domin suna gida muka zo, mun zama baki wurinsu. Kuma in ka samu bako, kana ba shi goro, al'adan Tudu. Goron shi kenan. Kuma an ce wai an aka kai gida, gajiya ya zo, an nemi abinci a ci. Alefun na cikin abin da za a yi miya da shi, a ba mutane su ci. Sababiyar wannan abin
kenan. Na'am, na'am. Masu kallon mu, a wannan lokaci, lokaci ya kusa wanda yake za mu kawo karshe. Amma to za mu duba ko anya a dan bude muna telefon, wato mu dan ji wani karin bayani da ku kuma abokanan wasa da za ku yi muna, wanda yake Musawa ne da Dagombawa, sa'an nan bugu da kari da kakansu Mamprusi, suna gida suna wasa da juna, wani ya ce shi ne mai gidan wani. Shi yasa za mu je mu dauki dan wato telefon wanda yake za mu ji bayani da wayansu mutane za su yi mana a wannan lokaci. Ana cikin magana. Na'am. Shi ne wato wanda yake kuna kallon mu ne kai tsaye har wa yau a kan gidan talabishin na Gaskiya TV, wanda yake muna kawo muku wannan shirinmu na gargajiyanmu a yau. Wannan shiri ne yana kawo muku kowane ranar Juma'a karfe 8, wanda yake yana da maimaita lokuta da yawa. A wannan lokaci muna tare da su har wa yau, wanda yake muna sauraren ku, za ku kira mu wayansu mu dan ji wayansu mutane biyu uku, mu dan ji karin bayani da ku kuma kuke da shi akan wannan shirinmu da muke kawo muku kowane lokaci. Amma kuna kallon mu ne tare da sarakai, Sarkin Mamprusi, youth chairman na Dagombawa wanda yake ya fito gari na Kumashi, sa'an nan da bugu da kari Sarkin Musawa na garin da ake ce da Nyanyano.
Wato sarki ne na Musawa, musamman na wannan garin. Muna sauraron ku masu kallon mu, wanda ke kuna kallon mu akan wannan shiri. Wannan shiri, kamar inda na gaya muku, shiri ne da muke kawo muku shi. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum
salam. Za ku kira mu kan +055 90
Suna
30393, 055. Hello.
Na'am.
Yi hankuri, daga ina kake kira, ya sunanka? Salamu alaikum.
Mazan da suka
Salamu alaikum.
Kenan ya su da suke da wasa ko ya wurin da ya birkice ni da ina son sani.
Hello?
Bazamfare kenan ya auri Badagomba. Ya abin da kawo asalin wasa kenan ko dai shi nake son sani. Salamu alaikum.
Na'am. Na'am, muna sauraren ka. Next caller, yi hankuri, muna sauraren ka. Yi hankuri, ku dan lower muna ɗin voice ɗinku da Allah, muna dan samun wani feedback. Ku lower muna voice nan don Allah, ku yi hankuri.
Na'am, ai
kamar da muka faɗi, za ku iya kira mu kan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yi hankuri, ya sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Ahmed Tijjani Abubakar Ali the Third.
Masha Allah.
Martaba Sarkin Zangon Kumasi.
Masha Allah, Ahmed Tijjani Bazamfare kenan.
Na'am.
Ga 'yan uwayenka, ga sarkin Dagombawa, ga kowa dai nan, me kake da shi?
Wallahi maganan ku nan baya kila, baya ji Haji Kamal. Shi Badagombe da ke zaune wurin. Shi Badagombe da ke zaune wurin nan. Na ga yayi ƙoƙari, ya ba da tarihin Dagombawa da Zamfarawa.
Na'am.
To ya kamata ya zo mu sake tarar da shi.
Na'am.
Yadda tarihin yake sosai.
Na'am, na'am, na'am.
Gaskiya ne, Zamfarawa da Dagombawa suna da zumunci sosai.
Allahu akbar.
Wanda zumuncin nan an gaje shi ne tun kakanni da kakanni.
Allahu akbar.
Kuma zumuncin nan ina jin mu nan Kumasi dai har yanzu ba mu yar ba.
Allahu akbar.
Dan na sure shekarar nan last year mu da kai ne, Haji Kamal.
Na'am.
Muka yi jifan wuta.
Gaskiya ne.
Kaga yadda abin ya yi da yadda muka karɓi, kuma mu ma muka je gida, muka je muka yi al'ada, muka kai abin da ya kamata mu kai na goro da fura da nono da muka kai gidan.
Gaskiya ne, kuma na ga sun zo gida a wurin ku.
Zamfara dai kamar ɗan juma ne da ɗan jummai.
Allahu akbar. Mun gode.
Amma mu dai mu ne kakanninsu, kamar yadda ka sani.
Chairman, wai ku ne, wai su ne kakanninku? Wai haka nan ne. Bai deny ba, wai haka nan ne.
Yawwa, shi yasa muna gode muku ƙwarai da gaske.
Okay.
Youth Chairman, Allah ya kawo ka gida lafiya.
Amin.
Tafi da ke magana.
Tafi da na gane.
Allah ya kawo ka gida lafiya.
Amin, amin.
Kuma muna
Mun gode ƙwarai.
Sannan gidan Zamfarawa, gidan Sarkin Zango Malam Ali, muna mika gaisuwa da Dagombawa, muna muku barka da shekara. Muna muku barka da shekara, insha Allah. Kuma muna sauraron ku shekarar nan kuma.
To, masu kallon mu, har wa yau za ku iya ku kira mu last caller kan +5 055 9030393 ko kuma +233 200 1. Hello. Wa alaikum salam. Yi hankuri, kai ne last caller. Yi hankuri, kana kira mu daga ina? Yi hankuri, ka gyara tsayuwanka kadan, ba mu jin ka sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Isa, sannun ku da yini.
Sannu ka dai.
Sannun ku da zaman lafiya.
Sannu ka dai, sannu ka dai. Muna sauraren ka.
Sannun ku da yini.
Sannu ka dai.
Hello?
Na'am, muna sauraren ka.
Ya, sannunku da zaman lafiya.
Sannu ka dai.
Hello?
Muna sauraren ka.
Ina wunin ku?
Muna jin ka da Allah.
To, Allah sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Gaskiya, Zamfarawa mu da su dai ne, amma ba mutanen kirki ba ne.
Me yasa ba mutanen kirki ba ne? Oh, Tafida na jin ka o. Na'am, masu kallon mu, haka muke yi akan shirin mu wanda yake za ku gafarce mu. To, wani call na zuwa, ban sani ba dai ko za mu ɗauki call.
Hello?
Salamu alaikum.
Hello?
Yi hankuri, daga ina kake kira, ya sunanka? Hello? Salamu alaikum. Haka muke yi masu kallon mu, ina jin mun kawo karshen callers nan ga wanda yake mun roke ku, ku gafarta mana saboda rashin lokaci. Kamar yadda ko ba yaushe muke gabatar muku da wannan shiri, wannan shiri dai muna gaya muku shi, shiri ne musamman da muke kawo muku shi kowane lokaci, wanda yake Gargajiyarmu a Yau shiri ne na kowane kabila. Da wanda muka fara wannan shiri na wasa na abokanan wasa, muna sanar da sauran kabilu daga Hausawa zuwa Zabarmawa zuwa Yarbawa, kowane kabila, idan kuna da abokanan wasa da za ku iya ku hada kanku, ku kira wannan telefon mu na ainihin Gaskiya TV, za a iya a shirya ku kuma ku zo ku nuna mana asalin wasanninku da kuke da shi. Kamar inda muka shirya wayannan kabilu, kabilu kamar Walawa suna cikinsu, amma saboda ba mu samu Bawale ba, shi yasa muka kawo muku wayannan su uku, don a asali ma su ukun ga wasannin su na da ƙarfi. Haka muke son kuma kabilu kaman mun san kaman Zabarmawa da wato kabila kaman Gurusawa da sauransu suna wasa. Shi yasa ire-iren wannan in kuna kallon mu, sarakanmu da opinion leaders mu na kabilu, za ku iya ku hada kan abokanan wasan ku. Idan kuka kira telefon na namban wayan mu, za mu iya wato mu shirya ku kuma ku zo ku nuna mana asalin inda kuke wasa da kabilunku. Karshe za mu zo karshen magananka sarki da gaisuwan da kake da shi, sa'an nan mu je da shi ma youth chairman, mu je da babban sarkin mu, sa'an nan mu kawo karshen shirin mu. Na'am sarki.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ne muka yi ma Gaskiya TV da shirin da suka gabata, haɗin kan na zumuncin abokanin wasa. Mun yi murna, muka yi ma Allah godiya da yanda kuka yi wannan haɗin kan ga. To, za mu zo da gaisuwa ne na al'umma Annabi da mutanen Ghana da waɗanda ke jin mu a wanga lokaci. Muna gaida ma mutanenmu duka na Musawa, sannan mu zo kan kakanmu na Mamprusi, in zo kuma right hand na abokin wasa na Badagombe, youth chairman.
Mai gidanka kenan, ko dai kai shi ne yaro?
Shi ne yaro.
Shi.
Kai ne shi ne yaro.
Shi ne yaro. Sai in gudunge gaban manya na sarakuna na manyan-manyan sarakuna na council, especially general secretary mu Naba Sigri. Sannan kakana, babana, wanda ya nuna mini soyayya na Kumasi, Alhaji Ibrahim Safo.
Na'am.
Na third.
Ce babana kenan.
Wanzuru belem sõore paam n yãge. Allah ya kara mishi yawancin rai.
Amin, amin, amin.
Allah ya bar muna shi.
Amin.
Mai ƙoƙari ne na tara Mosanci. Allah ya kara mishi lafiya. Yanda yake son Mosanci ya ci gaba Ghana ga, muna roƙon Allah, Allah ya haskake rayuwarsa. Babanmu Naba Sigri kuma muna mishi godiya da ƙoƙarin da yake yi. Shi bai saya kan Musawa kadai ba, duk Burkinabes da ke Ghana ga duka suna hannun shi, bai bar kowa ba. Muna roƙon Allah, Allah ya ja kwanukansu, su ya su rika mu, mu je nisa.
Zan koma garina inda na fito, a garin kasan Gomoa Nyanyano na Central Region. Ina gaida sarkina, Sarki Dende da fadawan. Sannan in zo kan babana Alhaji Abdullahi Isaka Giwa na daya. Allah ya kara mishi yawancin rai da lafiya da arziki. Na san kewa bai dadewa za ku zo Gomoa Nyanyano. Mun samu karuwa ne, matan shi ya haifu, yau kwana 3 ke gan da muka samu wannan karuwa. Muna roƙon Allah, Allah ya gyara muna hanya da zai gwada muna lokacin da za a yi suna. Gaskiya TV su zo su kwaba muna.
Mun gode.
Insha Allah.
Mun gode.
Godiya ne ya tabbata da yan gidan ga duka.
Masha Allah. Mun gode kwarai, sarki. Bismillah.
To,
Youth chairman, Allah.
Ai Kamal, kamar yadda ka faɗi, godiya za mu gode ma Gaskiya TV, kuma mu muku addu'a Allah ya bunkasar da Gaskiya TV. Na biyu kuma, ba da yake rashin lokacin, amma ya kamata mu taba batun Walawa. Mu da Walawa ba wasa tsakaninmu. Mamprusi ba wasa tsakanin su da Walawa. Su abin ga muna kiran juna Mbabia, bi ma'ana diyan babana. Yanda mu da Musawa ke wasa, haka su da su ke wasa. Amma ba wasa tsakanin mu da Walawa da Mamprusi.
Kaga ikon Allah.
Yes, yanda shi ma ya yi abin ga kenan. Yasa na biyu na gaida manyan sarakuna na a garin Kumasi. Kamar dazu sarkin da ya kira, Sarkin Dagombawan Achiasi, babban yayana kenan. Sarki, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ja zamaninka. Kuma da sauran sarakunan da ke Kumasi duk baki daya, Allah ya bar zumunci. Sarakunan zangon da ke Kumasi da Dagombawa duka muna muku addu'a, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Babban sarkin mu kuma, kamar dazun da na faɗi, ya samu rasuwa, yana Tudu bai tun zo ba. Muna fata, muna roƙon Allah, Allah ya kawo shi lafiya, mu yi mu ci gaba da harkokin da muke yi. Kamin aji, kaman dazu farkon da zan fara, na buga hannu domin manyan sarakunan ban isa mu isar da gaisuwa gurin su ba, shi dai ka buga hannun fadan wannan sarakunan nan. Mai Tudu duk baki daya muna buga hannun fadan shi da sauran sarakunan da ke garin Tudu baki daya. Tudu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Mu kuma da muka fita wani wuri muka zo nan, muna fata Allah ya bar mu koma gida lafiya, ya gwada muna ran da za mu kuma gamu mu yi abin amfani kamar irin wanga haka. Mun gode kwarai.
Bismillah, sarki.
A gaskiya, a farko muna gaida Gaskiya TV.
Mun gode.
Allah sa aikinku ya ci gaba.
Amin.
Allah sa ku fi haka.
Amin.
Kuma zan gaida kakana, the Overlord Nayiri Nabwago Abdullahi Sirga.
Na'am.
Allah ja kwanakin shi. Da babanmu Nazuri Wunnaba. Da manyan sarakai duka da suke karkashin su duka. Kuma kamar da dan uwana ya faɗi, mu da Wala ba wasa tsakaninmu. Mun zama guda ne. Kaman dukansu kanninmu ne. Kannin Mamprusawa, yaran Mamprusawa ne. Wani abu ya kai su wuri, suka je na wasa ma ne. To cikin wannan ne suka samu. Mu da Bulsa kuma mun zama ba wasa da cikinmu, Kanjagawa ba wasa cikinmu. Mu duka mun zama guda ne. Irin mutum na neman sarauta bai samu, irin ya yi fushi ya je ya zama ya kafa wani wuri, shi ma ya yi rayuwan wuri. Sai sa akwai iri da yawa, mutane da yawa ba su sani ba. Amma irin wanga ababai yana bari mutane suna fahimta Abubuwa.
abubuwa.
Ba laifi ba ne, ba zagi ba ne, ba an rena wani ba ne. To maybe wani bai ji sunan shi ya ce wai me yasa kuka faɗi ba ku gama mu duka. Domin guda ne. Na tun farko na ce Mamprusawa yana tafiya da iri da yawa. Ba mu iya mu ce wanga ba shi nan cikinmu, wanga ba shi nan cikinmu. Zaman lafiya muke roko ma Allah Ubangiji ya ba mu duka. Da abin da kuma akwai dai ne, ni gaskiya na fito wani wuri ne, na yi late ma ne. Muna wani graduation daga Assin Fosu. Ko kakanmu Vice President ma ya zo wuri. Wurin ma ne nake sauka, ka ce muna ana gayyato last, na tun gaya maka inda nake da shi. Ban shiga gida ba ma ne, na gan kamar saboda lokacin da kuka aje ya zama important mu zo mu duba. Amma in Allah ya ba mu yawancin rai, kowane lokaci wani abu hakan ga mu duka mun samu mu zo mu tattauna al'amari. Tradition ba abin banza ba ne. Mu muka mai da shi banza. Irin tushenka bai fi ka manta inda ka fito, inda za ka koma ba.
Yasa mun gode Gaskiya TV, Allah saka da alheri. Allah bar mu tare da manyan sarakai. Maybe mun yi magana mun taka wani ba mun shada ba ne, ko mun yi wani bai dace ba, a gyara muna. Mu yaranku ne, mu kominku ne. Muka yi kuskure wani abu, a shirya da mu, a gyara muna. Yasa wasalamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala
wa barakatuhu. Mun gode kwarai, mun gode. Masu kallon mu, kamar yanda cikin zance na dazu na yi zance, muna da shiri da muke kawo muku shi da muke ce ma Waiwaye Adon Tafiya, wanda yake muna sanar da ku garurukan da suke kallon mu. Shiri ne da muke kawo muku shi wani lokaci kuma akan Gaskiya TV Plus, wanda yake muna shiga lungu-lungu na zangonnai ko gari da ya zamanto cewa musulmanmu suna zama wurin, mu kawo muku asalin gari. Akwai dama, dama na bude, za ku iya ku kira telefon wayan kan Gaskiya TV, ku yi magana da general manager mu. In kuna son a zo muku, akwai options, akwai wayansu ka'idodi. Idan kuka doki wayannan ka'idodi, insha Allahu za mu zo mu ba ku dama mu nuna asalin garinku, inda garinku suka fito da irin kalubalen da garinku suke ciki. Wannan shiri na nan wanda ake ce ma Waiwaye Adon Tafiya, wanda yake muna kawo muku shi. Wannan shirin ne ranar Asabar, ranar Laruba karfe 8:30 akan Gaskiya TV Plus. Sannan wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau, shiri ne shi kuma da yanzu muke kawo muku shi kai tsaye, hasatan shiri da muka soma na wannan kabilu abokanan wasa. Nan muke daukan dama muke gaya ma sauran kabilun, kamar da muka fadi, kabilu dai Allah ya yi mu ne domin mu gane juna. Sa'an nan kuma ya sanya mu wato abokanan wasa, mu yi wasa da juna saboda wayansu zaman mu yayi kyau, zamantakewar mu na duniya yayi kyau. Shi yasa kowane kabila yana da wanda yake wasa da shi. Kamar da muka kawo muku wayannan kabilu, har yau ina kara fadi, sarakanmu, wannan shiri musamman shiri ne na sarakai, wanda yake za mu ba ku dama, kowane sarki ke kallon mu, idan yana Kumashi, Ankara, Takoradi, Tamale, ina ne, idan kuna da abokanan wasa, in kuka kira wannan telefon wayan mu, za mu iya mu connect abokanan wasan, ku kuma a ba ku dama ku zo ku kuma ku nuna mana asalin inda kuka soma wasan ku. Wannan shiri, kamar da muka faɗi, muna kawo muku shine ranar Juma'a karfe 8, Gargajiyarmu a Yau kenan, akan wannan kujera wanda ni ne wanda nake gabatar muku da wannan shiri. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wise, wanda yake na gabatar muku da wannan shiri, wanda za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Amma gaisuwa na musamman ya je da umma na magajiya na wato Wangarawa, Ajiya Mama, wanda yake ita ne matan Sarkin Busangawan Greater Accra. Ajiya Mama, kina saurare na, barkamu da warhaka. Sarkinmu Masaba Nana Fanyarama, gaisuwa na kuma ya kai gare ka. Ina ma addu'a kuma ina baka hankuri. Allah jikan, Allah rahamshe su, wanda yake uba da uwa duka sun rasu. Allah ya kai mu za a yi addu'a, za mu zo wurin addu'an Allah ya yarda. Muna gaida kowa masu kallon mu da kuke haduwa da mu unguwanni, ake kiran mu, ana nuna mana farin ciki da shirin mun ga da muke kawowa. Ba kowa za mu yi mu kira sunan shi ba. Shi yasa muna gode muku kwarai. Godiya na musamman ya je da Sarkin Dagombawa na Kumashi da chairman na Dagombawa Kumashi duka, wanda yake shine wanda ya kawo youth chairman a wannan gari. Sannan godiya na kuma ya je da Sarki Nabaramiya Musi Yadiga na Greater Accra, ina gaida kai. Godiya na kuma ya je da Sarkin Mosawa na Kumashi, ina gaida kai. Godiya na kuma ya je da Sarkin Manfurshi na Kumashi, kai kuma ina gaida kai. Hasatan kuma ga babban sarki na, Sarkin Mosawa na Yanyano, wanda ke za mu zo Yanyano in Allah ya yarda mu zo mu yi wani program mu da sarki, insha Allah. Mun gode ma kwarai da muka kira ku lokaci kaɗan kuka zo. Sa'an nan ga sarki na kuma, babban sarki na, shi kuma da yake ya bar wayansu abubuwan shi tun da safe ya fita gida musamman saboda shirin ga, shi ma ya zo ya share kamuna nan ga. Muna gode ma kwarai sarki, Allah kiyaye ka. Ku dukanku da kuka samu lokaci muka gabatar da shirin ga a tare da ni a madadin wannan tashan mu na Gaskiya TV, Ridwan, sa'an nan kuma da AFB da producer na kuma shine Mr. Malam Mairago Jibrin Abbas, wato sa'an nan kuma da general manager mu Hasatan wanda yake yana kokartawa kwarai cikin harkoki da tafiyan da ake na Gaskiya TV. A madadin su duka, sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal White, muke kawo muku wannan shiri a karshe. Sai kuma in Allah ya kai mu sabon mako, masu kallon mu, rana wa ta yau shine ranan jefa wuta. Za mu zo studio live mu nuna muku asalin jefa wuta. Ina aka samu asalin jefa wuta? Su wa ke yin jefa wuta? Mu nuna muku jefa wuta, za mu nuna muku na gari-gari ana yi kai tsaye, za mu nuna muku da ainihin inda aka soma, za mu kawo masanin tarihi game da wannan taro na jefa wuta. Kamar yadda muka gaya muku, gargajiyarmu gadonmu, gargajiyarmu al'adarmu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.